Kamar da muka je a baya cewa azumi ya faro ne da zaɓi a shekara ta farko, wanda yake so ya yi azumi, wanda yake so ya yi ciyarwa. Da shekara ta zagayo, sai Allah saukar da aya ta cikin Suratul Baqara, aya ta 185. A cikinsa Allah yake cewa: "Faman shahida minkum shahara falyasumhu." Duk wanda ya halarci watan Ramadana sai ya azumce shi. An soke dokar in ka ga dama ka yi, an ka ga dama ka yi ciyarwa. Sai ya zama dole ne da zara an ce an ga wata, dole ne akan musulmi kowa ya ɗauki azumi. Saboda haka ɗaukan azumi wajibi ne, ɗaukan azumi wajibi ne, sai ga mutanen da suke da waɗansu uzurruka wanda shari'a ta ba su dama akan su jinkirta har sai sun warware matsalarsu. Daga cikinsu akwai mara lafiya. Ko da an ce an ga wata, idan mutum yana da wata rashin lafiya, to mutum zai iya ci gaba da cin abinci yana shan magani, bayan sallah sai rama kwanakin da bai samu ya yi ba. Mutum na biyu shine matafiyi. Idan mutum na kan hanyar tafiya ya ga zai sha wahala, yana da dama ya ajiye azumi ya yi ta tafiyarsa. Idan ya ƙare, bayan sallah sai ya rama. Akwai mutum na uku, ita ce mace mai laruran ciki, tana wahala sosai idan ta ɗauki ciki, ba za ta iya yin azumi tana da ciki ba, to ita ma za ta ajiye azumi. Haka mace mai shayar da yaro wadda ke galabaita, in ta ba ma yaro nono za ta galabaita, to ba za ta hana yaro a nono ya zauna da yunwa don tana azumi ba. Saboda haka ita ce za ta ci abinci ta bar azumin ta shayar da yaro. Mutum na biyar shine dattijo wanda yake da shekaru, ƙarfinsa sun ƙare. Idan ya ɗauki azumi zai ƙara samun rashin ƙarfi, to shari'a ta ba shi dama akan ya bar azumin. Na shida, dattijuwa mai shekaru wanda ita ma tana galabaita, an ba ta dama ta ajiye azumin. Mutum na bakwai shine mace, ita ce mace mai haila. Idan mace tana cikin jinin haila ba za ta ɗauki azumi ba. Na takwas ita ce mace mai naƙuda. Idan mace ta haihu tana cikin jinin biki ba za ta ɗauki azumi ba. Amma ɗaukar azumi wajibi ne akan duk musulmi da aka ce masa an ga wata, ya halarci lokaci na watan Ramadana, dole ne ya azumi muddin bai da larura ɗaya daga cikin larurorin nan guda takwas da aka lissafa. Abu na biyu shine cika lissafin Sha'aban. Wannan wata na Sha'aban sai an tabbatar da ya ƙare sannan ake ɗaukan azumi. Sai an tabbatar da ya ƙare sannan ake ɗaukan azumi. Wata yana iya zama 29, yana iya zama 30. Abu Huraira radiyallahu anhu ya rubuto hadithi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Sumu liru'yatihi", ku yi azumi idan an ga wata, "wa aftiru liru'yatihi", ku ajiye azumi idan an ga wata. Wa in gumma alaikum, idan ya shiga duhu a ranar 29 ba a gan shi ba, 29 ga Sha'aban aka nemi watan Ramadan ba a gan shi ba, To sai ku cika Sha'ban, fa akmilu Sha'bana 30, sai ku lissafa Sha'ban ya zama kwana 30. Wato watan Sha'ban zai yi kwana 30 kenan tun da aka duba wata a ranar a daren 20 da yammacin 29, daren 30 ba a ga wata ba, to za a cika Sha'ban ya zama 30 kenan. Wannan hadithi ne wanda Imamu Bukhari da Muslim suka fito da shi. A hadithin Abdullahi dan Umar, Allah ya da su, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce: la tasumu hatta tarawul hilala, kada ku ɗauki azumi har sai kun ga wata. Wala tuftiru hatta tarawu, kar ku ajiye azumi har sai kun gan shi. Fa in gumma alaikum, idan ya shige muku duhu, faqaduru lahu, ku kaddara lissafinsa ya zama 30 kenan. Wannan hadisi ne wanda shi ma Imam Bukhari da Muslim wato suka ruwaito. Daga sahabi Addi bin Hatim radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: idza jaa Ramadan fasumu 30. Idan Ramadan ya zo, ku ɗauki niyya za ku yi azumi 30, illa an tarawul hilala qabla zalika, sai dai idan kun ga wata kafin ranar 30 ɗin. An yi 29 sai aka ce ga wata nan, to ya nuna kenan wannan shekara ba za a yi azumi 30 ba. Amma ku sa a ranku za ku yi azumi 30. Ku daina ajiye ma kanku lissafi na 29, domin wata yana zama 29, yana zama 30. Idan ka ba ma kanka lissafi akan wata zai zama 29, to kaga kuma ya zama 30, to lissafinka zai cutar da kai kenan. Da haka ka ɗauka a ranka 30 za ka yi. Idan wata ya ƙare a 29, to haka Allah ya so. Wannan hadithi ne wanda Imamu Ahmad wato ya ruwaito. Abu na uku, ba a ɗaukan azumi a ranar shakku. Ba a ga wata ba, ba a ji labarin ganin wata ba, washe gari da za a cika ya zama 30 ga Sha'aban ko 30 ga Ramadan, a 30 ga Sha'aban, to sai wani sai ɗauki azumi a wannan ranar, ya ce shi dai ya ɗauka. In an gani ya riga ya yi niyya, in ba a gani ba kuma rana ta ji tsakiya zai ajiye. Wannan irin wannan ɗabi'a ana yin ta a nan ƙasar da yawa. Musulunci ba haka ya ce ba. Ba za ka ɗauka ba sai an tabbatar da an gani. Idan ba a gani ba, ba a tabbatar da an ga wata ba, ba za ka yi gaba ka ce to kai dai ka ɗauka. In an ga watan ya biyo ka, in ba gan shi ba kuma ko a rabu a hanya. Wannan ba tsarin musulunci ba ne. Da sallah da azumi sai lokacin su yayi ake niyya, ake sallah. Yanzu ba za ka yi sallan azahar ƙarfe 11 ba, sai lokaci ya yi. Kowace sallah da lokacinta. To haka shi ma wata, kowane wata da lokacinsa. Wannan wata ya shiga, wannan wata ya fita. Shi yasa ake jinkiri a ranar 29 ga Sha'aban, ba a kwanciya bacci da wuri har sai an saurari sanarwa daga Sarkin Musulmi na an ga wata ko ba a gan shi ba.
Kaga baka kwana da niyyar azumi ba idan ba a gan shi ba. Idan an gan shi kuma, ka kwana da niyyar azumi. Ko ka tashi da safe kafin asuba, ƙarfe 3n dare, ka lalubi labari ka ji shin an ga wata ko ba a gan shi ba. Wannan shine abin da ya kamata ka yi, amma ba za ka kwanta ka ce, "To ni dai na yi niyya, in an gan shi a same ni a hanya, an ba a gan shi ba ma ci abincin rana." Wannan ba daidai ba ne. Amma radiyallahu anhu yana ce duk wanda ya haka ya saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin hadithin Abu Dawud da kuma a Tirmizi. Ganin wata daga mutum biyu. Shari'ar Musulunci, shari'ar mutum mai sauƙi, ba ta ɗora ma cewa kowa sai ya ga wata ba. Akwai wakilci. Sai aka ce mutum biyu idan sun ga wata ya wadatar da kowa. Yanzu a Najeriya nan, mutum biyu idan sun ga wata, ko daga wani gari suke, to sun wadatar da Najeriya gaba ɗaya. A Lagos ne, a Maiduguri ne, a Kano ne, a Katsina ne, a Sokoto ne, Zaria ne, ko ina aka ga wata, to an wadatar da mu gaba ɗaya.